Wato asalin Yahudawa ba su yarda da wata ƙasar Isra'ila ko ƙasar Yahudu zai yiwu ta kafu a duniya ta tashi ba. Galibi Yahudawan da suka karanta cikin Talmud nasu, wato Attauransu, sun tabbatar da Allah ya haramta musu samun kafaffiyar ƙasa tasu ta kansu, sai dai su yi ta raba-raba a duniya. Idan ku ga wannan Bayahudi yana aika wa shugaban ƙasa Trump saƙo, wanda su ne asalin Yahudawa na hakikanin jini, ba irin su Netanyahu 'yan haye 'yan daba ba da suka zo suka mamaye gurare, suka ma'ana mayar da kansu Yahudawan dole ba. Amma asalin Yahudawa a ƙasar Isra'ila ma ba su da ta cewa, galibansu masu bin asalin littafin nasu sun sassaki saƙonni ba so ɗaya ba so biyu ba game da matsayinsu tsakanin faɗan Falastinu da kuma su Isra'ila suka ce sun kafa ƙasa, wanda ba ƙasa ba ce, wani guri ne kawai na wucin gadi. Sannan kwana biyun nan rikici ya kaure tsakanin shugaban ƙasar Amurka da kuma Trump, wanda yana daga cikin addu'o'in da musulmi suke yi wanda yake tasiri wajen rusa makircin kafirai kuma yake ƙara haɗa kansu, gwara kansu, shine mukan yi addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin zama ya haɗa su rikici, ya zama Allah Subhanahu wa ta'ala ya mayar da su wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Shi Trump yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa masu izza da girman kai. To ba zai so ya zama na cewa wasu mutane suna can suna juya su ba, yayin da ita kuma Isra'ila ƙasa ce da ta gaji juya shugabannin Amurka sai abin da ta ce, kuma kowanne in ya zo zai hau mulki sai ya zama cikakken mai biyayya gare ta. Amma shi Trump yana da wannan matsala, duk da kasantuwar shi ma yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya faranta musu, to amma fa abin ya fara kai shi bango. Me yasa? Addu'o'in mu. Yasa kaga addu'ar nan da muke rainawa yana tasiri sosai, wanda Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi, ya ce laula du'a'ukum, ba din addu'an ku ba Allah Subhanahu wata'ala ya ce da ba ruwana da ku. Wato addu'o'in ku ne da dama su suke taimakawa wajen riskar da abin da ake so a riska dangane da abin da ake so a riska nasara. Shi yasa mu dage cikin addu'o'in mu, ci gaba da addu'a Allah ya shagaltar da mutanen da kawunan su, sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara kawunan su. Idan ka duba kwanan nan an buga ƙazamin faɗa tsakanin Hezbollah da kuma su ƙasar ta Yahudu, a inda Hezbollah ba su ɗauka ba su musu ta wasa ba, wanda hakan ya sabbaba kashe-kashen sojoji masu yawa daga cikin sojojin Yahudawa, kuma ya sabbaba rushe-rushen wasu gine-gine, wanda dama kaso yana daga cikin ɗabi'an sun kuna faɗa da su, to ba sa taɓa saurawa har sai sun tabbatar da sun fara cutuwa. Su ba sa iya ɗaukan hasara ne ko na kobo. Da sun ga an fara rushe gini ɗaya, biyu zuwa uku, sai ga an zo fara neman yadda za a zagaita wuta, ko kuma su nemi yadda za su rama makamancin ko mafi munin abin da suka aikata aka aikata musu na banna. Shine kaga kwanan nan Hezbollah sun matsa da hare-hare, sannan sun matsa da wannan kashe-kashe na sojojinsu, wanda haka yasa suka sanya wa'adi na kai hari cikin babban birnin, wato babban birnin Lebanon shine Beirut, a inda suka sha alwashin rushe gine-gine da kuma kashe-kashe. Hakan ke da har ma sun saka sanarwa kan cewa suna buƙatar wani farar hula ya bar wannan wuraren da suke so suka yi hari. To hakan ya sa shi kuma Trump da ya ji labari sai kuma ƙasar Iran sai ta sha alwashin kan cewa muddan ƙasar Isra'ila ta kai hari, yayin da ta ce za ta kai hari, to ita kuma za ta kai mata farmaki na ban mamaki. To shine hakan ya tsoratar da shi Trump, ya gargaɗi ita Isra'ila game da cewa kar ta kai wannan hari cikin ƙasar wannan. Wannan shine ya haifar da cece-kuce a inda suka fara zage-zage tsakanin shi Trump Da kuma wato ainihin Netanyahu, inda Trump ya kira Netanyahu da mahaukaci a yanda ya tabbatar da ya faɗi wannan kalmomin, yayin da su kuma aka bayyana cewa su yanzu ba su buƙatar Amurka a cikin lamuransu. Da dai sukan nemi taimako, yanzu sun kafu ba za su buƙaci taimako daga wajen ta ba. To wannan yana ƙara bayyana maka irin yadda alamu ke nuna rushewar mutanen nan ya zo. Akwai kalmar da Bahaushe ke cewa wai duk wanda yake cewa wai duk wanda ya hana uwar, duk wanda ya ce uwar wani uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ko runtsa ba zai yi ba. To da haka kaga wannan babban nasara ce gare mu a ce an waye gari mutanen nan sun shagala da faɗa da junansu, wanda hakan ka iya bayuwa zuwa ga me, zuwa ga tarwatsewar su gaki ɗaya, ko kuma ƙarshe Allah ya ɗora ɗaya kan ɗaya ta yadda za a wayi gari rikici ne zai koma tsakanin Amerika da Isra'ila, a yi ƙazamin yaƙi ɗaya ta murƙushe ɗaya. Ɗaya daga ƙarshe duniya dole ta nemi zama lafiya ta hanyar wato ainihin ƙwanƙwasan mutanen nan da kuma kawo ƙarshen lamuransu. So wani darasi muke so mu ɗauka? Darasin shine Allah idan ya tashi kawo ƙarshen azzalumai, sometimes sai kan amfani da mumunai. Ku duba magana da Allah subhanahu wata'ala ya gefe da a cikin Qur'ani ke cewa walau sha Allahu lan tasara minhum. Sai Allah ya ce walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya ce da na so a sadda kuka fita yaƙin nan, Allah ya ce da na so da ko yaƙin ba za ku je ba, za ku samu nasara. Zan ɗau mataki akai a yaki kafirai a gama da labarinsu, amma na ce a fita yaƙin ne a gwabza. Allah ya ce ba don kowa sai dan mu jarabci shashin ku da sashe, mu gane masu gaskiyan imani da wayanda kuma suke yaudaran Ubangiji subhanahu wata'ala. Game da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kan cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa idza qamu ila salati, har zuwa da ƙarshe. To kaga wannan yana daga cikin dalilai da yake bayyana maka cewa Allah subhanahu wata'ala yana iya ɗaukar mataki akan su, ba ma lallai sai to hanyar mu ba. Domin ai yanzu misalin a lissafin ka zaka iya tunanin yaushe Hamas ƙungiyar nan za su iya yin ƙarfin da za su iya faɗa da Isra'ila. To shi Allah ba lalle ba ne dama wai ya kawo ƙarshen su ta hanyar Hamas ko kuma wata ƙungiya da za a fito ana faɗa. Ubangiji ya tashi kawo ƙarshen su, to yana iya haɗa su rikici, kamar yadda Allah ya ce awil bisakum shi'an, ko kuma in Allah ya ce ko kuma in gauraya ko ku zama jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce wasu sashe sashe ya wato ainihin ɗanɗanawa wato ainihin sashe wato azaba, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, ko qul huwal qadiru kenan. Ya faɗa cikin Qur'ani ya ce qul huwal qadiru, Allah shi ke da iko ayyaba asa alaikum azaban min fawqikum. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da iko ya aiko muku da azaba daga saman kanku, aw min tahti arjulikum, Allah ya ce ko kuma daga ƙasan kafafuwanku, ayyul bisakum shi'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala in ya ga dama kuma sai ya zamanto ya cakuda ku jama'a jama'a, wa yuzika ba'dukum ba'sa ba'din, ku zo ku ta faɗa da juna, sashe ya dandana wa sashe wato azaba. Allah ya ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati, ka duba yadda muke juya ayoyinmu. Shi yasa kaga ai abin da Allah subhanahu wataala ya wani Isra'ila kenan a sadda suka saba masa, hakan ya taɓa faruwa da su yayin da suka saba masa, sai Allah ya ce uqtulu anfusakum, ku kashe kawunan. Wato haka malaman tafsiri suka rawaito, aka ce kowanne sai ya ɗau makami. Allah ya ce ba zai yafe musu ba sai sun kashe junansu. Suka dinga kashe junansu. Allah ya ce, aka ce alamar da zai nuna Allah subhanahu wataala ya yarda da su, ya yarda da al'amuransu, shine idan suna ci gaba da kisan junansu, to kowanne zai ga takobi ya faɗa a hannunsa. Lokacin da takobin ya faɗi, to shi ya nuna Allah ya yafe mashi. Haka Allah ya musu. To kaga wannan shi yake nuna maka idan Allah ya tashi ka ƙarshen su, to yana iya bin ta wannan hanya, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin hada su faɗa da wasu wanda suka rena kamar Hamas din, ya zama su ne za su kawo ƙarshen su. To wannan shine dai abin da ya kamata mu gane, mu ci gaba da addu'a wa Falastinu da al'umman Falastinu. Su kuma mutanen nan muna addu'a Allah ya ƙara gwara kansu, ya shagaltar da su da kansu da junansu. Allah kuma ta'ala muke roƙo ya kawo mana ƙarshen su. Mu kuma Allah ta'ala ya ba mu daman yi musu addu'a, ƴan uwan musulmi da ke cikin prison a kowane irin guri ne, Allah ta'ala ya fito da su, wayanda ake azabtarwa Allah ta'ala ya ba su mafita. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo Najeriya da muke cikinta, Allah ka zauna da ita lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan tashin tashin da kashe-kashe da kidnapping da asarar dukiya da rayuka da ake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.